Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai yaushe ne ragaitattu za su kare a duniya? Yaushe ragaitattu za su kare a duniya? Wai har da wani mai daki wai kai, amma na ga ragaita. Dan gwagwarmaya da Allah ku bar san ku bata ma Nijeriya suna, ku kira ne dan gwagwarmaya. Gwagwarmaya yi mi yayi, ta mi yayi, ta mi yayi. Yan iska kawai. Yan iska kawai. A wallahi masu sojojin mu su yi sakaci. Allah suna sakaci. Irin waɗanga 'yan iska aka sakaci da su. A kashe na kashewa. Wallahi. Gobe wani bai hito shi babatu. Kar a bar ga kafa. Kar a bar ga kafa. Wallahi. Shi har shi kira ga matasan Nijar, shi awwa, shi waye a Nijar, shi waye. 'Yan iska. Gungun mashaya, gungun 'yan iska. Kai. Bai san Nijar na ba shi yasa. Yana kiran kai ne 'yan Nijar ne, amma bai san Nijar. Gwagwarmaya ta me yayi? Wai dan gwagwarmaya ta me? Gwagwarmaya ta me? Ta me gwagwarmaya? Yaushe ne ya taso har ya san wani abu gwagwarmaya? Réseaux sociaux kawai ka kana yawan dumi kana sauransu. A shirme. Annan da shirme ne. Annan da shirme ne. Da shirme ne. Lalle kakin ka furta wata magana kai lissahi, kai tunani kamar yadda Izero ya faɗi. Wallahi. Magana ta hankali. Kai yanzu muna cikin wannan wanda kai, a baya da hankali ma. Ƙwayoyi ne na sha ko kuma an bashi ya sha. Dama ire-iren 'yan iska waɗannan maƙiya ka ɗiba gehe su zo su ba su, su turo su ga mutane. Yaushe ne ma daki? Kai, astaghfirullah, subhanallah, la hawla wala quwwata. Waye ma daki? To Allah ya mana maganin ka. In dai Nijar ce, duk wani shege ku bar shi, wai haka sai ku kama Cani, ku kama Cani kamar dai kai, amma wallahi baka da hankali, wallahi baka da hankali, wallahi baka da hankali. Ka ji na ci wallahi. Shugaban ƙasa na soja ka ce kama shi kamar ka kama kaza, an baka da hankali, wawa kake, dabba wanda bai sa abin da yake ba. Ni ma mamaki ma ni, wai Hassan Mai Adaki haka ce mai Cani ƙaton banza, ubanka ƙaton banza, sakare kare wanda bai san inda ya sa kai ba, wanda bai san ruwan da ka wanki ne ba. Kai in ba kake sakare wanda yake kai Allah kai wanda ma a tare da kai Allah ya ɗebe mai albarka. Sakare kai kamar ka sakare ma haka ce wai kai tawaye kai awwa mina na za kai. Wa haka ce kama Cani, in kama Cani uban wa za ka sa, ubanka za ka jawo ka aza. Kai amma wallahi akwai ragaita. Kai ragaitattu ba su karewa duniya. Kai ƙara Yahuda can ma da kai. Ka san Yahuda masu to inda sai sun kashe musulmi a Palestine, wallahi sun yi kama daraja. A tanke kai kana musulmi kuma kana faɗi wa magana cikin musulmi. Tunda su an san ba musulmi ne ba, suna adawa da musulunci. To sun yi kama daraja. Ƙazami kare. Kai waɗannan 'yan iska ka jawo 'yan iska kamar ka kare. Kai amma na rage Allah. Ka ci uwa ka, ka gane kurenka. Wallahi. Ƙasashe sun bar Nijar balle kai banza dohi. Mu da Allah na manka dogara.
Kuma duk wani mai niyyar shi kawo wani abun ga cikin Nijar, Ubangiji Allah ka san shi kuma kai mana magani ne. Inna kafaina kalmutahzi'in, inna kafaina kalmutahzi'in, inna kafaina kalmutahzi'in. Duk wani mai son ya cuta mana, Ubangiji na Allah ka halakar da shi, kai rugurugu da shi. Kuma duk wata fitina mai hitowa, Allah kai ne mai magani. Kullum ma qad nari li harbi atafa Allah, kullum ma qad nari li harbi atafa Allah. Allah duk wata mai wuta, duk wata wuta da ke tasowa, Allah kai mana maganin ta. Allah mu dai ba mu san tashi hankali. Mu dai tura ana mun kora cikin ƙasar mu. Kuma saboda mai zalunci. To kenan baka da wani kuma yanzu wanda ke shirin cewa gashi ga kowa ya ga 'yan Nijar maza da mata kwansu da kwarkwata su sun kai ta guramu makahi sun kashe sun ka ba bawan Allah ga goyon baya. Yanzu wani ɗan iska can sakare karen turawa shi to ƙarya ka kai ma daki, wallahi wallahi ƙarya ka kai, wallahi ƙarya ka kai kare.
To Allah shi kyauta. Mai sauraro, zazzafan saƙon wani bawan Allah kenan daga jamhuriyar Nijar ɗin wanda ya maida martani ga Idris Madaki wanda ya fito a cikin wannan kwanaki da suka gabata ya yi wani yunƙuri tare da kafa wata sabuwar ƙungiya domin cin mutunci da kuma kawar da gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai muka kawo muku wasu bayanai nasa wanda ya kafa ƙungiyar yake bayani akan cewar babu wata manufa da Janin ya zo da shi sai dai illa da jamhuriyar Nijar ɗin, to za su iya wuya da kuma gwagwarmaya don ganin sun kawar da shi, inda ya kira ga matasa akan su mara masa baya. To ya yi batutuwan nan ne dai jim kaɗan sai ga martani yana fita ta bakunan al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin wanda kowa yake tofa albarkacin bakinsa, suna ganin cewar Idris Madaki mutumin banza ne, kamar yadda dai kuka ji a cikin wannan bayani na wannan bawan Allah da ya inda dai ya faɗi maganganu kausasa akan Idris Madakin, inda ya ƙaryata shi kuma ya ce mutumin banza ne, banza a banza, kuma karen Yahudawa ne. To Allah ya kyauta kuma Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame akan dukkan al'amarin da suka gagare mu. Allah ka shiga cikin tsakanin nagari da mugu, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ɗora ƙasashenmu lami lafiya akan Yahudawa da kuma masu shirin shirya mana makirci. Allah ka zauna mana da al'ummarmu da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin ka saurari wannan batutuwa daga bakin wannan bawan Allah. Haka zalika muna godiya tare da fatan alkhairi ga ilahirin al'umma masu turo mana saƙonni. Mai sauraro, idan kana da wani rahoto ko wani saƙo ko wani batu ko wani tsokaci, kai ma ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.